Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. A yan uwa, wannan sako ne na gaggawa daga Russia. Russia ta aiko da sako through embassy ɗinta, take cewa ta nisantar da kanta da wannan al'amari da yake faruwa a Najeriya na daga tutanta da ake yi, sannan ba sa hannunta a ciki ko jami'anta. So wannan yana nuna mana cewa Russia is not interested. So masu daga tutan Russia, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, ku daina haka. Mu daina daga tutan Rasha, saboda yanzu haka shugaban sojoji na ƙasa baki ɗaya ya ce duk wanda aka ƙara ganin shi ya daga tutar Rasha, hukuncin kisa ne, a kashe shi, saboda is an act of treason. So mu rufa mu kan asiri, maganan tuta mu ajiye, mu fito ne mu yi peaceful protest, protest na lumana. Amma tunda kuma abun ba zai yiwu ba, tunda mutanenmu zuciyansu ya lalace da son banza da son haramun, to ya kamata mu canza zani, sai mu duba wani abun, mu yi abin da zai taimake mu. Ni ɗan Kaduna ne. A Kaduna ne protest na yi tun da aka fara muke protesting har rana irin ta yau, amma ban taba ganin abin da ya tada mu hankali irin na yau ba, saboda a yau an fita kaman abin arziki ana yi, daga baya sai abin ya canza, ana jifan yan sanda, yan sanda na harbi. Yanzu aka sa curfew a Kaduna. A gabana aka harbi wani a kai, a gabana aka harbe shi a kai, mai Napep ya je a hatsari a gurin. Ni na zo na daga Napep na ciro shi a ciki, aka daure mishi kai. Ni yanzu ban sani ba ma yana raye baya raye, wallahi ban sani ba. Kowa ta kan shi yake a gurin. Masu fasa shaguna suna fasa shaguna, mu mun zo wucewa. Me haɗa ka da shago? Me haɗa ka da fasa shagon fenti? Me haɗa ka da fasa shagon su kusoshi da su waye waye? Me da ku ɗauka a ciki? In ma shagon abinci ne, da a ce yunwa ne. So an ɓata wannan harka ta zanga-zanga. Mutane kawai sun mai da shi, wasu daga cikinmu sun mai da shi kawai hanya ne da za su zo su yi sata. Wayoyin da aka ƙwace yau a Kaduna, wallahi ba su da iyaka. Kana tafiya wani zai kama ka da kokuwa kawai ya ce zai ƙwace ma waya. Me muka fito nema kenan? Mun fito mu jima kanmu ne. Wayanda muke protesting din akan su ba sa nan, sun bar kasan. Shugaban kasa ma yaushe baya nan. So duk wannan mu aje shi a gefe, mu yi abin da zai taimake mu. Allah ya saka wa mutanen Yobe. Yanzu nan nake ganin wani letter, gashi nan sun fara amfani da wannan recalling din da ake magana din. Sun kira, sun kiranye ake cewa, sun kira sanata guda ɗaya da sannan kuma da yan majalisu guda biyu. Abin da ya kamata mu dawo mu ringa yi kenan, mu ta kiranye, mu kikkira su su dawo. Dole kuma su dawo, tunda yana nan a rubuce a cikin constitution, kuma is our right, za mu iya yi. So mu fito, shi put it to action, mu daina yawan surutai, mu zo dukka duk wanda ka san dan majalisa ne, a'a sanata ne, wanda bai muku abin da ya kamata, mu kira su su dawo, kuma dole su su dawo. Ba su isa ba. Zaɓe kuma yana zuwa. We have the right, mu san right mu, mu yi abin da zai taimake mu, mu rabu da wannan harkar zanga-zanga. Mu fita ana ta kashe mu kullum, mu ne vandalizing kayan mu, fasa shagon talaka, ayi waye, ayi waye, ayi waye. Da a ce ma ni warehouses sun gwamnati ake fasawa, ake kwashe kayan abinci ma da sauƙi. Amma talaka iri na, maybe shi yana ce yana protesting a wani unguwa, kai ka zo ka fasa mishi shago a nan unguwa. Dan Allah da Annabi, jama'a, mu tsaya mu yi tunani, mu yi amfani da wannan recalling din. Sannan kuma ana magana addu'o'i. Wallahi ya kamata duk masal alkunuti ya kamata a kai, mu zauna mu gyara halayen mu, mu yi ta addu'a, sannan kuma mu yi recalling. In Allah ya kawo mu lokacin zaɓe, mu yi zaɓe, mu fito kwanmu da kwarkwatan mu, mu yi zaɓe. A lokacin ne zanga-zanga za ta yi zafi, za ta yi zafi a lokacin ne. So yanzu dan Allah dan Annabi mu yi haƙuri, mu daina ba da rayukanmu ana kashewa kamar kiyashi. A yanzu ba kuma changes ɗin da yake kawo mutanen ko akwalan su. Kun ga maganar da shugaban ƙasan ya fito yayi, bai ma nuna ya damu ba, ba remorse, ba komai. Yanda ka san kawai campaign speech ne kawai yazo yake faɗa, bai damu da harkar. A cikin speech shi ba magana wani insecurity, magana ba maganar yunwa da fama da ake yi, subsidy duka wanda ya ciccire duka, ba wanda ya magana kai. Magana yake akan wasu alƙawarurruka kawai da wasu abubuwa da ya ce yayi. So da Allah da Annabi jama'a, we should put wannan recalling into action. Mu fito mu yi ta yi, mu yi ta kiranye, mu kira su, sannan mu yi ta addu'o'i, sannan kuma mu gyara halayenmu, sai Allah ya taimake mu. Allah ya sa mu dace.